Ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa. Shirin da ke tattara tambayoyin da kuke turowa kuna neman ƙarin bayani akan hukuce-hukucen da suka shafi ibada ko mu'amala ko zamantakewa, ko ma ƙarin bayani akan sabbin matsaloli da suke bijirowa duba da yanayin ci gaban ɗan adam a hanyar sufuri, ci gaban ɗan adam a fannin tattalin arziki, ci gaban ɗan adam a hada-hade saye da sayarwa. Wannan yasa sabbin matsaloli ka iya bijirowa, sai kuma mika su ga malamai domin su yi kiyasi, su yi ijtihadi, su ciro mana fatawa akan hukuncin wa'annan sabbin matsaloli. Shirinmu ne ya karɓi bakuncin malaminmu, babanmu, Shak Abdulwahab Abdullahi, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Shak, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da masu kallo, kamar yadda yake al'adar shirin, za mu so malam ya mana jan hankali na wasu 'yan mintota kafin mu shigo kan tambayoyin da kuka aiko a rubuce. Kana daga bisani mu buɗe muku layi ku kira ku yi a tambayar ku baka da baka. A kan yau ma za mu buƙaci nasiha ko da a taƙaice ne, insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mara Umar, mu gode ma Allah.
Na'am.
Babin da ya kai bani Adam.
Na'am.
Allah ya karrama bani Adam, amma wanda ya fi karramawa shine wanda ya iman ga Allah, ya kaɗe ta Allah da bauta.
Na'am.
Kuma wanda ba za su same shi ba shi ilimi mai albarka,
Na'am.
ilimi mai amfani a bisa littafi Allah da suna manzo Allah wanda ya cancanta a bisa magabata, fahimta magabata na ƙwarai.
Na'am.
Shi'a sun so su cuci addinin Allah, amma bai ba su dama ba, kuma ba su fasa ba, ba su da niyyar fasawa. Duk dan shi'a da kake ga a ban kasa, ina ganin sauran musulmi arna ne, kafirai ne.
Subhanallah.
Suna gan bakakin kafirai ne mu. Dan shi'a da kake gan shi,
Na'am.
akwai wani abin da take yana zuciyarsu ba sa iya bayyana shi ne. Amma duk dan shi'a ina ga mu kafirai, musamman jahilinsu
Na'am.
wanda kuma ba su da wani amfani ma rayuwa.
Na'am.
Addinin Allah, Allah bai yi addini kan wani bani Adam, ya yi addini don shi Allah, shi na Allah bauta masa kuma kyautata ma bayansa, a zama mutum kirki.
Na'am.
A wannan shi na Allah.
Na'am.
Shi na addinin. To shi a sun shigo da abun da ba shi da asali cika addini, sun madda shi addini, sun rushe addini kuma su da kai.
Na'am. Subhanallah.
Duk mai hankali ya duba inda aka yi tasowa da Ashura, abin da Allah ya ce da manzansa a yi na azumi, suna kushe wannan azumin da kowane irin dalili kara yi.
Kwarai. Sosai.
Amma in yadda mutum ya yanke kunnensa, ya yanke zuciyarsa, ya yanke Jikinsa.
Jikinsa. Sun maida shi ranar bakin ciki.
Eh, ranar bakin ciki. Su nuna kama Allah fa bai kaddara komai ba. Da an san Allah, Allah shi ya karɓa shahada Husaini.
Na'am.
Duk wanda ya kashe Husaini yana gaba Allah zai yi bayani ko dan gidan waye.
Gaskiya ne.
Kuma haka Allah ya kaddara masa. Kuma kafin wannan manzo Allah ya ba da bishara cewa shahidi ne. Waɗannan ka zo kamar da jini abun wasa da yanke jikinka, jini na zubar da zagi mutane, kafirta mutane. Yanzu kama nan garin ka zo ka sa bakakin kaya kana zanga-zanga cici, kana nuna waye ne bakin cikin?
Gaskiya ne.
Inda ba akwai hankali a ciki, wa kake nuna wa cici a nan baka yadda Hussein ya mutu ba? Wannan kayan da ka saka da bakin kayan da kake fita, Kuna ci karo da hukuma, hukuma yana son zaman lafiya, cewa a daina zaman lafiya, ka zo ana harbin ka, kana ta fama. Sako mai kashi suka isa da sako? Ba mahaluki a duk duniyan nan, ko arne ya san mai adalci ya dan kashe Hussein akan zalunci ne.
Na'am.
Ko arne ne ya san duk wanda ya kashe Hussein ya kashe shi akan zalunci ne, kuma suna gaba Allah. To ni musulmi ne, kai musulmi, kayan bakin da ka sa cici wanda Hussein an kashe kashe shi ka dubu, ka zo ka cika cici mutane, kana cuci al'umma, ka isa da wani sako, ka ce da mutanen menene, me kake so, sako me kake? Kuma kana fito na fito da hukuma, ka kafita al'umma, ka kafita hukuma da kake ciki, ka ce kai kare da mutum kirki. Wace irin dabbobi ne wannan? Wace irin ajiri ne wannan? Ba su yarda ba da Allah ne da yana kaddara komai ba. Allah ne kaddara za ka shi sai ne Husaini akan wannan, kuma shahidi da shugaba a janna ne.
Na'am. Mm.
Ina da gaske matasa shugaba ne a janna, haka Allah ya kaddara shi.
Na'am.
Ba wasu annabawa ma Allah ya sa an kashe su don darajar da zai ba su.
Na'am. Mm.
Shugaban talikai ba taɓa halitta irinsa ba, amma shi da aka ciwo masa akori, aka fasa masa kai, jini na zuba ranar Uhudu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Haka Allah ya so, da Allah ya so duk wanda suka kashe ma ba za su kusa da shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shi Allah yana da wani abu ana kira kaddara jama'a.
Mm.
Shi a ku sai mu yi addinin ku, fitinan da kuke ba za ku ci nasara ba. Muna kira yara su yi karatu, karatu abin da Allah ya ba mutum mai albarka, karatu mai albarka. Waɗannan da su shi ba yau suka fara yi ba, ba sa cin nasara. Ba yau suka kafa daular shiya ba ƙasar Misra, su ba za su iya ba. Duk mai hankali ba zai wannan addinin ba.
Gaskiya.
Addini ne wanda bai taba hankali ba, ba zai taba fitira ba, bai dace da Qur'ani ba, zai dace akhlaq mutane ba. Ya za ka zo ka sa bakakin kai kana kafirta yan wanka wanda kai da su ba saɓani a kai akan kashe Husaini? Ya za ka zo kana kafirta sahabai? Ya kake kafirta wanda suka tabbatar da wannan addini? Ya kake taba iyalai manzon Allah? Ya kake taba sauran musulmi? Wai kai waye ne?
Subhanallah.
Wani addini kake yi ne?
Na'am.
Allah ba su dabbanci. Muna kira matasa, ba kowane kira ke amsa ba,
Na'am.
ba kowane kira ke amsa ba. Zuciyarsu suna ganin ko arne ne,
Subhanallah.
ba za ka tare su ba addini suke yi ba.
Kacu, kacu.
Ya Allah, muna roƙo matasa, muna roƙo Allah matasa da sauran wanda su yi karatu. Waɗannan ba mutane ba ne.
Na'am.
Ka'idan su guda biyu ne: tasuniya, kisoshi da za a kawo shi wanda ba tacewa, da mafarki da bautan kabari.
Mm. Mm. Subhanallah.
Shi ne masdarinsu.
Na'am.
Za ga matasa ya lalace, ba zagi da ci mutunci ba abin da ya iya.
Ba abin da. Na'am.
Zuciyarsa cike ke da hikdi, babu rahama.
Na'am.
Allah ya shirye mu da su baki ɗaya.
Na'am, amin. Allah ya saka da alheri malam. Allah ya samu ku a mizanin lada. Yau masu kallo, kai za mu shiga tambayoyin da kuke rubutuwa a yanzu, kana daga bisani sai mu buɗe muku layi. Mai tambaya ta farko take cewa assalamu alaikum, ina ma malam fatan alkhairi. Malam, ina tambaya, idan mutum yayi wankan janaba shikenan zai iya tashi yayi sallah ba tare da yayi arwala ba?
Haka ya tabbata suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kuma abun koyi, abun koyi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Don mutum zai yi janaba ko mace za ta yi wankan biki da sauransu, an fara yin alwalan, an yi sallah, an yi, an gama janaba, an gama wanka, za a iya sallah da wannan alwalan.
Na'am. Na'am. Wannan ke cewa assalamu alaikum warahmatullah, ina gaishe da malam akan darussa da yake mana Africa TV 3, kuma muna karuwa. To mun gode sosai.
Alhamdulillah.
Wannan kuma shi assalamu alaikum, ina son a yi mun fatawa akan waɗannan abubuwa. Sallah ce za a yi raka'a huɗu kamar haka. Raka'a farko Fatiha ita kaɗai, sai ƙul huwallahu ƙafa 11. Raka'a ta biyu Fatiha ƙafa ɗaya, ƙul huwallahu ƙafa 21. Sai a yi sallama sai a ci gaba. A raka'a ta uku Fatiha ita kaɗai, ƙul huwallahu 31. A raka'a ta huɗu Fatiha da kuma ƙul huwallahu ƙafa 41. Idan an sallame sai a karanta ƙul huwallahu ƙafa 51 a zaune, sannan a yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma so 51. To tambayar ta dai tsayi, wannan shine kusan dai abin da ta tambaya.
Ai yana da kyau a karasa, amma me ake kiya wannan sallah?
Na'am, na'am. To shi bari mu je in muka ci gaba da karatu.
A ci gaba zai faɗa su.
Sai take cewa sai a yi sujada. A cikin sujadar sai a ce ya Allahu so 100. Sai a roƙi Allah ta'ala duk abin da ake so a cikin sujadar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk yayi wannan sallah, yayi waɗannan wuridai, to idan to zai roƙi Allah a kawar masa da ko roƙon Allah ya maida masa dutse ya zama zuciya za a maida masa. Sai da ya ƙarshe take cewa a tambayar ta a nan don Allah tana so a mata fatawa akan matsayin wannan sallah.
Ita wannan ya sunan wannan sallah?
To malam.
Ai komai muna da shi, muna da sallah walha, muna da kiyam laili, muna da rawatibi, muna da sallah istihara, muna da sallah.
Ta ce wai dai sallah ce da ake yin ta irin yau duk ranar Alhamis. Ka ce ranar Alhamis
Ita ai muna son mu gane ya sallolin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawai suna da sunayen su. Shi sa da Ibn Taymiyya ya zo rushe sallan Tasbihi, abin da ya kawo kenan, ya ce ban da isnada akwai cece kuce a ciki, kaddara isnadin sa.
tasbih.
Akwai magana kan isnadin na sallah, abin da ya shafi na salat tasbih. Ya ce haiha kaifiya yin sallah mai saba sallah manzon Allah. Na krypton kenan sallan yadda ake sai ake shugaban tarihi ta ba wannan sallan ba. Ta shi salat tasbih kaddar jadalan isnadin ya inganta wata hanya. Ya ce akwai nakd butun wanda ya nuna cewa wannan ya saba sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ƙwaya ɗaya tambaya da zaka yi magana can. Yayin da ka ce ka gama sallah ka yi ya mene ka ce me?
Wanda ya Allah, ya Allahu, ya Allahu.
Ya Allah, ya Allah.
So 100, salatu annabi so 50.
A ban da ya Allah ya Latifu kuma aka ce a can. In ka ce ya Allah, Allah ya ce na'am. Wace jumla ne mafida nan wurin ko kowane irin yaren ka ce ya Allah, ka kira su 100.
Kamar za ka yi wani magana.
Me ka gaya wa Allah?
Babu.
Ko ya Latifu so 100, me ka gaya wa Allah? Yayin da ka ce ya Allah, Allah ya ce na'am. Ko ka ce ya Latifu, Allah ya ce na'am. Me ka gaya masa? Me kake so? Yabon me kake masa? Ba yabo a ciki, ba mutunci a ciki, ba girmama a ciki. Kira ka yi kira ma Allah ya fi ƙarfi a kira shi a sarara haka. Ya Allah me ka duba duk kiran da manzo Allah yake ma Allahnsa, ya arhman ya arham rahim rahamni.
Sosai.
Jumla ce mufida. Shi da an kira shi a roka ko an kira ko a jinjira masa. Amma ka ce ya Allah, Allah ce na'am, ya Allah ka ce na'am, ka yi 131. Abba ko baban ka ka kira su uku, ai maka fada ba ka yi rashin ladabi, barantana Allah da ya ce ka. Ka ce ya Allah, Allah ce na'am, ya Allah, Allah ce na'am, ya Allah ce na'am. Menene ne? Bayan ka gama sallar ka ce kana ta ya Allah ya Allah. Waɗannan sallolin kikkiro shi aka yi bashi da asali. In kana son sallah, ka yi sallah kiyamun laili. Sallan dare shine sallan da ya fi kowane irin sallah bayan sallan farila. Domin Allah ya ce da annabinka inna sanurki ilaika qawlan thaqila. Nan gaba zan dora maka nauyi, amma ga tanadi zaka yi shine sallan dare. Sallan dare sallah ne wanda salihai mutane suke yi, ko da raka biyu ne ka cika da wutar ko a zaune kake yi. Ka roki bukatunka, ka ji kana wani sallan da ba shi da asali. Kuma sallan dare daga yanzu ne, daga gama sallah isha. In ka yi sallan dare yanzu, manzala sai ya yi sallan dare farko, ya yi da saki, ya yi da dare. Yanzu za ka yi bacci, ka yi sallah raka biyu, raka uku, za ka kibira kiyam laili.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Wannan cewa take assalamu alaikum wa rahmatullah malam, muna barka da zuwa filin fatawa. Da Allah malam, ina da tambaya, mijina ne ya ƙone duk jikinsa, to amma wani gurin sun fara warkewa har an buɗe kamar wasu sassa na hannunsa da kuma kafa, amma kuma akwai sassan jikinsa da ba a buɗe ba. Malam, idan janaba ta same shi a wannan hali ya zai da wanka?
Eh, wanka wajen da ruwa zai taba.
Na'am.
Wurin da ruwa bai taba, ƙyale shi. Na fata gane.
Na'am malam.
Isa ma su ma haka goge wurin da janaba ya taba shi.
Na'am.
Yi wanka wannan wuri, amma duk wuraren da ya taba zai jawo masa ciwo, kai taba shi.
Allah ya saka da alheri.
Na fata gane.
Na'am.
In kuma jikin baki ɗaya ba zai karɓi wanka ba, in janaba ya kaba shi, ta yamma mai sallah.
Na'am.
Ba shi wankan ba. In dai zai wanka ya taba shi, To kare yi wanka, zai iya saduwa da iyalinsa.
Na'am.
Mafarki ya yi, taimama mai sallah.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Wannan kuma cewa take, assalamu alaikum, amma ina ganin kafin mu karanto bari mu sanar da masu kallo cewa lokaci ya da za mu buɗe musu layin waya domin su shigo su yi tambayoyin su baka da baka. Kuma kamar yadda aka saba, lambar mu da kuke kura a cikin shirin ita za ku kirawo mai 09028888835. Ga wanda za su kira daga ƙasashen makota kuma sai su ƙara 00234, sai su sa 9028888835. Ga lambar nan dai a rubuce a gaban akwatin talabijin ɗinku, za ku iya ɗauka ku kira. Ga wanda ya nasara wayar ta shigo, sai ya rage sautin akwatin talabijin ɗinsa, ya ji mu ta waya ba ta talabijin ba. Sai mun ji daga gare ku. Malam, wannan mai tambaya da muka fara karantuwa sai muka sanar da masu kallo buɗe layi, take cewa assalamu alaikum malam, mu biyu. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malam, barka, ina gaisuwa da malam, barka da zuwa.
Na'am, malam yana amsawa, barkan ka.
Malam, ina da wani tambaya ne malam.
Na'am, bismillah.
Na muna tafiya, ni direba ne malam, to sai akwai wanda muke tafiya buyi sallar azhar ba da azhar. Daga muka je muka soka sai suka ana bin sallar isha'i, sai suka bi isha'i muka daga ba sai suka zo suka yi azhar din. Ina abun ya daure muka ne, to dole bari zan yi tambaya malam.
Na'am. An jera ba a yi azahar ba, ba a yi la'asar ba, ba a yi magariba ba, sai isha'i.
Eh, bai ba, sai suka bi isha'i. Ana isha'i sai suka bi. Da suka isha'i daga baya suka zo suka yi sallar wannan din.
Na'am. To wa'anda suka bi sallar isha'i masu yin ƙasar ne ko masu cika sallah? Ko da yake za ka ji dai ƙarin bayani.
A kasaru ne, kasaru ne, kasaru ne malam.
To to shi kenan.
Abin tambaya, ba sai azhar ba, ba sai lasar ba.
La'asar ba. Ba su yi ba duka.
Eh.
Shi ka samu isha suka bi isha ko?
Amma suna halin tafiya. Na'am.
Na'am, na'am, na'am malam, haka aka yi malam.
To yayi insha Allah. Yayi kyau. To za ka ji.
Na Allah ya saka da alheri, ina gaisuwa da malam.
To malam yana
To.
Allah ya mai da kai lafiya.
amsa. To mun gode ƙwarai, mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. Na'am. Malam, za mu dawo ma tambaye shi, amma kafin nan bari mu sake komawa cikin tambayoyin da suka shigo. Wani mai tambaya cewa take, malam, na ji amsar tambayar tawa mai cewa wadda ta yi tambayar farko da take cewa idan mace ta yi wankan janaba za ta iya yin sallah. To an ba ta amsa, yanzu tana ji a gaban akwatin talabijin, sai ta nemi ƙarin bayani. Take cewa malam, na ji amsar tambayar tawa, idan mutum yana kan yin wanka na tsarki sai kuma ya yi iska ko kuma dai bawali ya kubce mishi, shikenan wannan alwalar ta wankan ta lalace kamar yadda alwalar sallah take lalacewa, sai ya gyara ta koya zai yi?
Alwala daidai.
Na.
Alwalan da aka yi shi a gyara ba da aka yi kai duk alwala ne.
Na'am.
Shi a sake koma jada a fara farko.
Na'am.
Alwala ya ƙwaya ɗaya ne.
Da na cikin wankan da na.
Da cikin wanka da wannan daidai, saboda in kina yi ne a iska ya fita ko wani abu, a sake koma farko a yi shi.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da fatan ta ji amsar tambayar ta. Assalamu alaikum, ina kamar muna da waya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa na Africa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, to bismillah. To ita ma wannan wayar ta katse, na ganin wala Allah saboda yanayi na damuna da rashin kyawun layi. Wannan mai dogo tambayar cewa take, assalamu alaikum malam, mu a tambaya ta ita ce mu biyu ne a wajen mai gidanmu, to shine suka yi tafiya da abokiyar zamana, da suka dawo ya kamata ya zo gidana saboda kwanana ne, shine wai shine ya manta ya sake kwana a can sau biyu. To sai na nuna masa ina buƙatar kwanan, amma sai ya ce ba lokaci ɗaya ba. To gaskiya a ɗan gyara rubutun nan sai a sake turowa tun da kusan yanzu aka yi shi, ya yi har haɗe wanda ba zai yi daɗin karantuwa ba. Ina jin kafin su su gyara bari mu buɗe wannan mai tambaya take cewa assalamu alaikum, dan Allah malam ina son a ƙara faɗakarwa akan.
Barka zuwa Afirka TV.
Na'am.
Suleiman ne yake magana.
Na'am, salamu Malam Suleiman daga Plateau ko?
Daga Plateau, eh.
To bismillah Malam Suleiman.
Na'am.
Bismillah. Akwai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Suleiman.
Na Malam Umar, na wani na gajiya.
Ba gajiya, alhamdulillah.
Yawa, masha Allah. Ah, Malam, tambaya na ko shine idan mutum ya shigo masallaci kamar ana haɗa sallar mangariba da isha'i.
Na'am. Na'am.
To mutum ya zo sai ya samu limamin ya yi sallar mangariba. Sai wasu ba su samu sallar mangariba sai suka yi jam'i daga gefen masallacin haka. To idan suka gama, limamin kuma ya fara sallar isha'i, za su iya bin su sallar isha'i ne ko kuma sai sun jira lokacin isha'in ya yi sai su yi?
Irin jam'i ne da wani dalili ya sa aka yi.
Jam'i ne, eh, jam'i ake, irin ana haɗa sallar mangariba da isha'i, irin ana ruwa haka.
Na'am.
So su da suka zo ba su riska sallar mangariba ba. Sai suka yi jam'i, suka bi, suka yi jam'i, suka yi sallar mangariban su.
Na'am.
In suka gama za su iya bin limamin da ya fara sallar isha'i?
To insha Allah za ka ji insha Allah.
Yau sai tambaya ta ta biyu kuma, mutum ne kake bin shi kuɗi.
Mm. Na'am.
Kayi kayi ya baka kuɗin naka ya hana ka. Mummunar addu'a da kan hakkin ka ka ce Allah ya mai abu kaza haka, kamar da mummunar addu'a ne tunda kai kai ba hakkin ka ya hana ka.
Na'am.
Za ka yi wata mummunar addu'a haka?
To insha Allah za ka ji wacce shawara malam zai bayar ko fita.
To ina muku fatan alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Allah ƙara ma da lafiya.
Amin, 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 amin. To muna godiya, muna godiya insha Allah. Na'am, malam wannan cewa take yi, tambaya ta ita ce ina son da Allah malam ya yi ƙarin bayani akan batun bashi ga mamaci. San ko
Me yake nufi?
To gaskiya iya abin da suka rubuto ƙarin bayani dai akan batun, ina jin hukuncin da ya shafi bacin mamaci.
A ta ai ya san me ba shi dai kuma ya san ba kyau, ya mana bayani dai.
Na'am.
Wannan maganar ba mu gamsu.
To da fatan da sai ku sake.
Tambayan bai fita ba. Ya fada me yake so ya ce.
Na'am.
Ai bashi da mamaci da mana mamaci ai haɗari ne.
Daga sunan mai tambayar.
Ya fada mana wannan bayanin mu gamsu me yake so ya tambaya.
Na'am.
Ya ci gaba.
Na'am. To ina ganin mai wannan tambaya sai ya dage ya rubuto cikon tambaya.
Eh, rubuto mai kyau.
Da ya rubuto ta kusan ba da daɗe wannan ba. Kafin mu ƙara komawa bari mu ji wayoyin da suka shigo. Wannan mutumin yake cewa shi direba ne, suna halin tafiya, sallar azahar ta yi ba su yi sallah ba, ba su yi la'asar ba.
Ina da
Sauran waɗannan.
Na'am, salamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa.
Hello?
Barka da zuwa filin fatawa na Africa TV. Assalamu alaikum. Na'am. Malam shi matafin ya ce ba su sami yin azahar da la'asar da magariba ba. Sun zo sun tadda ana sallar isha'i. Wasu daga cikin abokanan tafiya sai suka bi sallar isha'i a jam'i. Tukunna sai suka dawo suka yi azahar ɗinsu da la'asar da magariba. Shi ne yake tambaya me hukuncin wannan aiki da suka yi. Amma kafin mu ba da amsa bari ga waya.
Sauran eh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, Malam Umar Alaikum, sunana Salam Zubair daga nan jihar Niger.
Abdulsalam Zubair. Malam Abdulsalam, barka da shigowa filin fatawa. Bismillah.
Muna muku fatan alheri gaba ɗaya.
To muna amsawa, muna amsawa.
Ina malam fatan alheri, na dan gani kamar a Facebook kamar an bashi lambar girma akan zaman lafiya. Allah ya sa albarka, Allah kuma ya kara masa imani.
Amin, amin.
Kuma irin wannan gudunmawa da yake ba mu a wannan fili tasha na Africa TV 3.
Amin, amin. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Tambaya na guda biyu ne.
Na'am Malam Abdulsalam, bismillah.
Na farko, kamar mu a matafiya haka malam, mukan je kamar mun je tafiya wuri sai muka samu ana sallan azahar misali, muna da ƙasar, sai muka bi wannan jami'in.
Mm.
To a lokacin muna iya tashi mu yi ƙasar la'asar, muna so mu haɗa sallar ne. Amma da muka zo sai muka samu ana sallar azahar cikin jami'i a masallacin, sai muka bi su.
Na'am. Mm.
To muna iya tashi mu yi sallar la'asar ɗin mu a wannan lokaci?
To yayi insha Allah.
Farko kenan.
Na'am.
Na biyu kuma shine, ni ne nake jan sallah, ni ne liman misali, sai na shigo masallaci na cimma an riga an yi iƙama, wani liman ya riga ya shiga don na ɗan samu jinkiri.
Mm.
Daga zuwa na an yi fara iƙama zai ɗaga sallar, sai ya fito ya ce ai ga liman ya zo. Sai ba ni wuri na shiga misali.
Na'am. Mm.
Yaya wannan yake, ya cancanta ya hakan ko kuma a'a ya tsaya ja sallar? Dan ka ce mishi ma ya tsaya zai ce a'a ina ina ai ga liman ya zo.
Mm.
Shi ne nake so mu samu ƙarin bayani akan wanda ya halatta a hakan ko dai.
To insha Allah za ka ji fatawan malam akai.
Eh, na gode, Allah ya kara mana lafiya.
Amin, amin, amin. To ina ganin bari mu rufe layi haka domin amsa tambayoyin da suka shigo. Malam, masu tambayar farko masu tafiya ne akan
Masu tafiya, hadisi ya tabbata cewa sallah ya wuce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki handaku. Bisam sallah yi sallah lasar ba har magriba ya shigo. Da ya tashi lokaci ba yi magriba fa, magrib shigo waye. To shi ya fara lasar ya yi magrib.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Lokacin magrib ba yi shi ba lokacin da ya shigo. To da tartibi bin su haka sallah ya wuce ma, ka fara daga azhar da lasar zuwa magrib sun wuce maka jere haka. Haka malamai suka faɗa, suna gan irin wannan aiki da manzo Allah shi ya kamata yi.
Ramawan ma ya zama a jere.
Eh.
Na'am.
Azhar ya wuce ma, lasar ya wuce ma, magrib ya wuce ma. Shi yayin da ka tashi rama magrib ya yi, ka fara da azhar da lasar da magrib. Amma kai azhar ya wuce ma, lasar ya wuce ma, shi ka zo ka tara na sallar magrib
a cikin jam'i.
A cikin jam'i.
Na'am.
Kaga wancan azhar da lasar sun zama ramuwa.
Kwarai.
Shi ka bi ka yi magrib sau lokacin sa ne. In ka tashi shi ka rama azhar da lasar, ba komai ba ne. Na fatan gane.
Na'am malam.
Amma kai ne za ka yi sallah Ba jam'i ba, ka yi tarcibinka.
ba jam'i ba. Allah saka.
Saboda ka in wanda suka zo suka samu isha na yin shi jam'i, su yi sallah ishan jam'i su zo su rama, wannan ba laifi ba ne.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Na'am. Sai ina ganin tambaya ta biyu tambaya ce daga Suleiman daga Filato, yake cewa a irin wannan lokaci na damuna da ake haɗa sallah saboda ruwa, mutane sun zo sai suka tadda liman ya gama sallan magariba, sai suka fita wajen masallaci suka yi sallan magariba, da suka idar shi kuma yana kan isha'i, za su bi shi su yi isha'i ko kuma rukusan ya kuce musu sai dai su yi haƙuri kuma sai lokacin isha'i?
A rushe Ruksa bai kuce masu ba.
Na'am.
Za su yabi su yi sallar su, ba komai.
Allah ya saka.
Eh, ruksa yana nan daram.
Na'am. Sai tambaya ta tambaye shi ta gaba yake cewa idan kana bin mutum bashi, kai kai ya baka bashin amma ya ƙi biya, za ka iya mishi mummuna addu'a akan wannan haƙƙi naka da ya riƙe? Ba haka ya
Salihin mutane ba su mutu addu'a, mummuna addu'a ba kyau. Ka ci Allah shirye shi, Allah sai ba kuɗin.
Na'am.
Allah zai fi karɓar wannan addu'a. Muna addu'a ba kyau. Muna addu'a ya taba mutum ba dan wanka zaka tausaya masa. Eh, ka masa addu'a da Allah ya shirye shi baka kuɗinka.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Masu tambayar bashi sun tura saƙon sauti, amma ina ganin ku rubuto shi zai fi ba saƙon sauti ba.
Zancen bashi.
Sun rubuta, sun turo ƙarin bayani amma ta vocal, ta murya.
Wane irin bashi?
Eh, shine ba sai dai su rubuto, shine nake musu magana su rubuta ba ta murya ba, ba lalle ba ne mai iya jin sautin yanda ya kamata.
A to tun da suka yi kaji masu bana.
To bari in ga ko sautin zai.
Ina muku fata alheri. Ina gaida malam, Allah mai da malam ƙara ilimi mai amfani.
Amin.
Eh, kamar rubutun ne daga Nijar, kamar rubutun na Hausa ne namu baya fita. Kuma kamar ba mu iya shi ba dai mu kamar Nijar rubutun Hausa na ba da wahala. Kamar rasuwa ce aka yi mana, ƙanin mamata ne ya rasu. To cewa da sanda ana biye shi bashi wanda ya kamata a biya mishi. Amma suna ta sha, kamar ina son a ƙara yin wani abin da zai jawo hankalin mutane haka da yake suna kallon tele, suna kallon fatawa. Kamar su gane da cewa dai idan ba a biya mishi ba bashin da ake biya shi kullum, tunda an ce haka nan kamar mamaci yana cikin ukuba baya jin daɗi, kuma sai har tabbas an samu an biya mishi bashi. Shi dai ne nake so. Sai kuma tambaya ta ta biyu, ana cewa kamar mace ta yi jinin haila ta ida, akwai raka'a biyu sai ta fara yin su cilas cilas.
Kafin nan take fara yin sallah, kuma ta kafin in azahar ce kamata ta yi, yanzu sai ta yi wa'ancan salloli wasu ne na ida haila, wai sai ta yi su ɗaya biyu sannan ta yi.
To malam, tambayar ta dai.
Ka bayyana shi yayi, ka faɗa jama'a su ji mana.
Kanin mahaifiyarta ne ya rasu. To amma ta ga magadan shi suna sako-sako wajen biya mishi bashi. Ita kuma ta taɓa jin karatu an ce bashi yakan zama nauyi ga mamaci. Shine ta san suna kallon TV, ɗaliban ilimi ne na wannan tasha. Shine take son malam ya yi jan hankali ya faɗi illar rashin biyan bashi.
Allah mata albarka.
Shine tambayar ta na farko.
Ta san me take yi. Yanzu ba ma karon kallawa, Allah ya ba mu yara masu albarka.
Amin, amin.
Da dangi masu albarka. Dangi wasu suna gan kai kawai abinci ne, amma baka da wani amfani a rayuwa da su. Abinci na Allah ya hada kai da su su ci, in dai wani dukiyanka ne su ci, amma su samu zuciya ma jin sosai da rahama ka mutu ba shi na gaban su ba. A ta yara yanzu babansu ya rasu, bashin da ake bin baban ba shi na gabansu ba, gadon shi na gabansu.
Abin da ya rage na dukiya.
Farko da kuka tara kudinsa ba, wahalarsa ne shi ya tara kuɗin.
Tabbas.
In dai kuna gani kuna da haƙƙin gado ne, wanda ya ce a baku gadon shine Allah. Shine Allah kuma shi ya ce ku mutunta babanku. Sai kuɗi ba naku ba ne.
Gaskiya ne.
Bature yanzu duk wayewansa ya mutu, kuɗin ba na 'ya'yansa ba ne, ina gan kudinsa ne. Bature ya tara kudinsa ya mutu, ba kuɗin ba 'ya'yansa ba ne. Su suke da haƙƙin dan adam da haƙƙin kare ma, amma ba na 'ya'yansa ba ne. Zai iya ba karuwansa ya ba kare.
Suna rubuta ma wasiya su bari.
Amma mu abin da yake akwai aji ne ce mutum ya mutu ba 'ya'yansa su gada, amma akwai abin da ake kira haƙƙi. Bashi dole ne, saboda bashi mutum da zai kuɓuta a cikin azaba Allah ba, shan biya masa bashi. To don me za ku danne kuɗi ku ci shi shiga wuta? Wace irin mutane in ba ka yi saba kuma shi su yi sarka uku ma. In ba a isa shi a ga su yi sarka uku, suna son sa kare paske kage na masu sarka uku. Mutum ka biya shi masa bashi ma ya gagara. Kuma manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum da ake bin shi bashi, malam, ga janna ga shi komai, amma ba za a hada shi da aljanna ba.
Ya yi aikin kirki, Sallah, azumi, zakka, komai.
Ya yi komai. Gashi aljanna kin zai shiga, amma ba za shi biya masa bashi. Bashi hadari ne, bashi hadari na karɓar kallon bashi hadari ne. Ba yadda za a yi mutum ci bashi mutane kwanta kabri lafiya. Saboda haka ko ba kuɗin nasa ba ne, ku yi ƙoƙari ku yi tun da dangi ne, ku haɗa kuɗi ku sayar da gidajen ku, ku sayar masa, ku kwana waje, domin shi na kabari ne ba zai iya samun wuri ba. Ku kuma ku kwana waje, gobe za ku iya samun gida.
Gaskiya ne.
Ya za a yi bar dukiyansa, Mala Umar, ku kasa biya masa bashi don ku ne fakire, ba kwa tausaya masa. Kudi naku ne, inda kuna gan cewa na dan wane dan wanku ne, to ku tausaya masa mana. Ai jama'a, a ji tsoron Allah, tausaya ma juna.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah ya sauke.
Ce farkon al'amari na shari'a ma kamar ma'aiki yana kin yi ma wanda yake da bashi sallah.
Malam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nabi ne mai rahama wallahi. Cewa duk wanda ya mutu ana bin shi bashi, ku zo ni zan biya. Da aslan baya ma mutum mamaci sallah, shan doki nauyin biya. Lokacin shi ma bashi da shi, da Allah ya masa budi aka samu bai kuɗin baitmal, ya ce to ka ba wani zai biya mabaci ma bashi, ni zan bi na amma annabi Muhammad zan biya.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da aka mutu aka bari, a bar ma 'ya'yansa marayunsu da uwaye marayu, amma ni an biya, ana bi mutum bashi, ya zo in biya.
Bil mu'minina ra'ufur rahim. Na'am. Na'am.
Wannan shine nubuwa.
Sallallahu alaihi.
Shine annabi mai rahama.
Na'am.
Yanzu dan wanka bar kuɗi kana ki don kai ka ci ka sha. Ya kamata ku sayar da gidajen ku ma ku biya shi, tun da shi kada shiga wuta.
Na'am.
Kuna na da za ku iya samun gida kusa.
Gaskiya ne.
Hey jama'a, hey jama'a, hey jama'a, a kiyaye bashi.
Na'am.
Na'am.
Saka da alheri. Malam, sai tambayoyin Abdulsalam Zubair daga Mina, jihar Neja. Tambayar shi ta farko yake cewa matafiyi idan ya iske ana sallah azahar a jam'i, sai ya shiga aka yi wannan sallar ta azahar da shi, Shi kuma yana da rukusa, yana da dama ta haɗa azahar da la'asar. Shin zai iya miƙewa bayan an gama sallah azahar ya kawo la'asar raka'a biyu a matsayin ƙasar?
Eh, zai iya yi. Na juma ne ba shi dama ba. Ya yi juma tare da su. To shi bari la'asar lokacin sa yi. Amma da azahar ne ya gama, zai iya karasa la'asar.
Allah ya saka da alheri. Sai tambaye shi ta ƙarshe yake cewa idan liman ya yi jinkirin zuwa masallaci har aka ba wani izinin ya yi sallah, bayan an fara iƙama kuma sai ga liman, shi wanda aka ba aka wakilta cewa ya shiga gaba ba da sallah sai ya ga liman sai ya dawo baya ya ce liman ya shiga. To idan liman ya shiga ya yi sallah, hakan ya kamata ko kuma ya yi laifi? Ƙara ya bar shi wancan ya
Ai bar wancan ya, amma tun da ya shi ya ce ya je yi, ba komai.
Shi da kanshi ya ce liman
Girmamawa ne, ba komai. Inda ba wani gulu ba, ba komai.
Na'am malam.
Don sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shi ma da ya je yin sulhu Kuba, ya zo an tada kama shi na bakar fara shi da shi na bakar yin ya bashi. Da almajirinsa ne suka gan zai zama masu nauyi ne suka ja baya ba tare da wani wuce gona da iri ban, ba laifi.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Ita wannan yar uwa mai tambaya ta bashi ta yi wata tambaya, amma daga baya ta turo ta, shi yasa sai na gabatar da tambaya. Abdulsalam take cewa malam, wai ana ce musu su mata idan sun gama jinin al'ada kafin su fara sallah akwai wata raka'a biyu ta dole, raka'a biyu ta tsarki. Idan misali al'ada ta ƙare kafin sallah azhar, to idan aka yi wanka sai an yi raka'a biyu, shine cikon tsarki tukunna sai a sallaci sallar da take
In kuskure ne, fatawan jahilai ne, ba shi da asali. Ba wani raka biyu na sarki, babu shi. In an yi raka biyu, zama raka biyu na kafin azahar ne, ko raka biyu ne bayan magrib, ko raka biyu bayan sallar isha, ko raka biyu bayan azahar. Ba wani raka biyu wanda shari'a tabbatar da shi saboda an gama ginin al'ada ko ginin biki. Wannan maganganu ba su tabbata ba wajen shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam. Na.
Na'am, Allah saka alheri. A za mu sake buɗe layi ko da tambaya biyu ne mu amsa ko uku saboda yanayin lokaci, amma kafin nan wannan baiwar Allah take cewa assalamu alaikum malam, ni ce muna tare da mijina, muna wasanni na kafin saduwa, sai ya zamanto shi ya kawo, ni kuma ban yi komai ba. To malam, dan Allah zan yi wanka ko kuma ba wanka a kaina?
Ba wanka kai.
Na'am.
Kai ba wanka inda an sadu ne. Ko lokaci ne ko kin kawo ko baki kawo ba, shi ki wanka. Amma wasa ne, ba saduwa ciki, to ba wanka. In dai wasa ne ba bai sa gabansa a gaban ki ba komai. Shi zai wankansa, ke ba za ki yi ba. Amma da an samu saduwa ne shi kin kasa kawowa, don a tashi a yi wanka baki da.
Na'am. Wannan ta assalamu alaikum, ina gaida malam, tambaya ta a nan ita ce malam, mijina baya son sallah, har ina roƙon Allah ya bani miji nagari. Malam, ina neman addu'a domin mijin nawa bai damu da biya mun buƙata ba, shi ma har ina neman Allah ya musanya mun da wani.
Ita kadai ne tambaya duk biyu nan?
Ita kaɗai ce malam.
Ita kadai tambaya?
Ita kaɗai ce malam, ta yi su tsakanin su minti 5.
To sai a ji.
To bari mu saurari ta waya sai mu da. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na barka da zuwa filin fatawa.
Yawwa, barka da dai malam.
Na'am.
Malam, ina da tambayoyi ne kamar guda uku haka.
To bismillah.
Na farkon shi ne, yawwa, na farkon kamar in na je kwanciya ko wani barci da
Malama Ruqayya Ibrahim ce?
Ina karatu a ta waya, ina karatu, ina karanta ta cikin waya ne, to a kwance nake, ya halatta zan iya karatu a kwance? Na ɗaya kenan.
Karatun Alkur'ani?
Kuma eh, haka a kwance, amma da waya ne, ba Qur'anin na ɗauka ba, cikin waya ne. Yawa, to na biyu kuma kaman kulakusan da aka ce a karanta bayan sallan farilla.
Subhanallah, layi ya yi tutsu, ba ta gama tambayoyinta ba, amma insha Allah idan ta samu dama ta iya zuwa. Malam, wace tambaya za a fara amsa mata? Ta yi su tsakanin su minti 5 kaɗai.
A haɗe suke?
Na'am, a ta raba su, ta rubuto ta farko ɗazu, kuma yanzu sai ta rubuto
Eh, cewa ita ce dai?
Ita ce dai, na'am. Amma malam, ga wata waya ta shigo. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, barka dai.
Ina Allah ya saka kuma da alkhairi.
Na'am, malam yana amsawa.
Yawa malam, sunana Sa'id Babayo daga Bauchi.
Na'am.
Ina da tambayoyi guda biyu insha Allah.
Bismillah Malam Sa'id.
Na ɗaya dai, muna aiki a jirgin ruwa ne malam, so a tambayoyi na zai shafi sha'ani na jirgin ruwa.
To bismillah.
So mu ma'aikatan jirgin ruwa ne, kamar direbobin jirgin ruwa.
Na'am.
So mukan tafi, mun shiga jirgi ba za mu dawo gida ba sai nan da wata 6. So adadin abin da muke samuwa a kuɗin salarin mu yakan kai nisabin zakka har ma ya fi.
Na'am.
Amma kuma kuɗin baya zagayowa ya kai wata shekara.
Na'am.
Cikin sharaɗin zakka kuma sai kuɗi ya zauna ya kai shekara kafin a iya cire masa zakka. Yawa, so kuɗin baya zagayowa ya kai shekara, amma kuma ya wuce nisabin zakka.
Na'am.
Kuma haka ya sha'anin aikinmu yake, za mu je mu yi wata 6, mu dawo mu yi wata 3 a gida, mu ƙara koma mu yi wata 6.
Na'am.
So shin malam, akwai yadda za a yi mu cire zakka? Don saboda misali akwai wayanda muke aiki tare da su 'yan Malaysia. Da shike Malaysia ƙasar musulunci ne, su sun yi wata tsari yadda duk wata za a cire, an buga lissafin zakka akan total income ɗinka a shekara.
Na'am.
So duk wata sai ana cire maka. So shine nake nema a ɗan ƙara ganar da mu, don wannan yana ɗaya daga cikin babban challenges ɗin da muke samu kenan a ruwa.
Na'am.
Kasancewar ƙarancin musulmai a ruwa gaskiya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma na biyu, insha Allah, batun fuskanta alƙibla ne da kuma ƙasuru.
Na'am.
Kasancewa jirgin ruwa kullum muna tafiya ne malam.
Na'am.
So at any moment za a iya samun juyin jirgin, so alƙibla zai iya gocewa.
Direction. Na'am.
So ina so malam ya ɗan ƙara faɗakar da mu batun fuskantar alƙibla, sannan kuma salatul qasru.
Na'am.
Tunda akan tafiya muke, shin ya halatta mu yi ta sallar qasru, sallar azhar, la'asar da isha har sai mun dawo, ko kuma tunda cikin jirgi kamar gida ne, akwai gurin kallo, bayan gida, gurin cin abinci, komai dai.
Na'am. Na'am.
Amma kasancewa ba a gida muke ba, akan tafiya muke.
Na'am.
So ina so malam ya wayar mun da kai akai haka. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, muna godiya sosai. Na'am, insha Allah, muna godiya sosai. Na'am. Malam, ina ganin kusan da wayannan tambayoyi za mu rufe shirin fatawa ne yau saboda yanayin lokaci. Tambaya ta farko, wannan bayar Allah take cewa tana karanta Qur'ani a kishin gide, ko in ce a kwance, amma ba mushaf take budewa ba, Qur'anin waya ne. Hakan yana da kyau ko kuma bai da kyau?
Wai hana shi, wai hana ta man dai Qur'ani ne. Allah ya ce ambata Allah.
Alladhina yadhkuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
Ba wani za a iya yi karatun Qur'ani a kwance, zaka yi sa a zaune, ba wani da musab da Qur'ani da komai, ba laifi. Barantanan abin da za a gudu karki zo kwanta kansa ki lalace ne. Qur'an dai an nuna rubuce na, amma buɗe Qur'ani bayan sallah asuba ko bayan da dare za ka kwanta yi karatun Qur'ani ba laifi a kai.
Na'am.
Da waya da ban da waya ma duk ɗaya ne wannan.
Na'am.
Ba laifi ba ne wannan jama'a.
Sai tambayar Malam Sa'adu guda uku. Tambayar shi ta farko, matuƙin jirgin ruwa ne bakhira, wanda idan suka shiga ruwa sai an yi wata 6, sannan idan aka dawo tudu sai a huta wata 3, sai kuma a sake tafiya. To duka tambayoyin suna da alaka da wannan aikin. Tambayar shi ta farko shine idan aka haɗa kuɗin da mutum yake samu a shekara ya kai nisabin zakka, to amma kuma ba zai iya a zuwa har shekara ta zagayo mai ya ba da zakkar ba, yaya za a yi da zakkar wannan kuɗi na
Ta shara yana da ka'idodi ne, ba albashi ake tattarawa ba ke zaka ya kai zaka zai sa albashin ke zaka yawa, amma gobe bai ishe ka ba. Saboda ka shara ya san abin da ake yi. Ko zakatar fitrin shi Ramadan ake fito da shi. Zakka kuma wanda ake bayarwa shi kana da shi. Yanzu malam zaka iya fito da zakka yanzu har da ake ciki, amma kuma kai fakiri ne.
Na akan kuma.
Haƙƙi da Allah ya cika fito da shi, amma kuma fakiri ne. Yanzu zakka lissafi bai wuce miliyan 5 ba ko miliyan 3. Zai yi kuɗi kai yanzu annu shekara nunka. To amma ka fito da zakka kafin shekara mai zuwa bai ci. Saboda haka a ji ne san me ake yi.
Na'am.
Albashi ko zai ninka so 5 zakka, To shi ya cika nisabi a nunka tuku. Ko da jisan akwai magana kansa, amma aikin sahabai da jini na magabata haka ya tabbata, mutawatir ne wannan. Cewa kana da kuɗi sai ya kai nisabi tuku.
In ya kai nisabi ya kai shekara.
Kuma kuɗi da bai shiga nunka ba naka ba ne. Wa ya ce kun lissafi da shekara wanda bai shiga nunka ba? Wa ya ce kuɗin ka yi lissafi kafin shekara? Wanda yake hannunka shi ake magana. Amma kuɗin zai shiga na gado ko albashi ko menene, wannan a bari shi ya shiga hannunka.
a bari sai ya
Sa ba wannan lissafi.
To malam, idan kuɗin yana da yawa har mutum yana iya tarawa a banki, ko da bai yi wani kasuwanci da shi ba, in dai shekara ta zagayo sai ya cire.
Ai shi ya fitar da zakka. Ai sha ba ruwansa juye kuma in dai har za a bar kuɗi kai shekara, to hakkin kuɗin za a faya. Hakkin kuɗin ne shi ka fitar da wannan kuɗin. Shi ka fitar da wannan zakka.
Kamar ya kira ijtihadin wasu ƙasashe cewa ana kiyastawa duk wata sai a dinga cira. Na ga wannan kuma irin ƙasashen za ka ga malamai da yawa suna sukan abun.
Malam, in zafi ne, in zafi ne akwai su. An yi wannan yayin a nan, an yi wannan fatawa a Misra da wasu yan wa masu son alheri. Amma don kasu alheri ba kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda baka mallake shi ba ba naka ba ne. Kaga yanzu da sun fara da yan fansho, yan fansho fito da zakka. Dan fansho da suke mutuwa, kuɗi bai zo hannunsa ba ka ce fito da zakka. Ta duk irin waɗannan a tsaya akan kallon kaddara zakka ma yanzu na Najeriya nisabi nawa ne? Nisabi yanzu
miliyan 2 da kusan
To kana da miliyan 2 yanzu a Najeriya, kai mai kuɗi ne? In zaka ci abin kirki, kai mai kuɗi ne? Hakki ne da Allah ki saka tosaya ma in wanka, amma ga shirin da ya kafa ya zamana ba ka buƙatar wannan kuɗin har ya kai shekara. Wani kwani da kai yanzu ba ma buƙata ba ne, iya yi ne yadda za ka riƙe. Amma bukatun sun mai da shi sun ninka shi ma.
Amma bukatun suna nan sun kai sun Linka ƙwarai, tabbas.
Ai wannan rayuwa ne kafa kafa ake yi, sannu ake yi.
Wato iya tattali ne mutum ya a haƙura a jure
Iya tattali yanzu malam, a ce wai nisabin muna da nisabin miliyan 3 ƙwarai kai shekara, har kai shekara, kalma kai shekara na fa wani masa kai na yi, amma da zan ci in ci ba tare ba in ci daga gaske.
Su ma iyalai a ba su su ɗanyi bukatun.
Iyalan mai kadanawa ma.
Na malam.
Ba malam, saboda haka zancen zafi kuma kuɗi da bai zama naka ba.
Ba a
Watan mai gobe ko watan gobe ne ko kuwa gado ne, Allah ba ruwansa da waɗannan abu. Wanda ya shiga annu shi ake magana, shi ake hukunci.
Saka da alheri.
Allah ya sa mu dace.
Amma malam, sai tambayar shi ta biyu yake cewa batun tafiya
Eh, tafiya ko shekara ne, ma dama suna kan hanya su yi ƙasar su.
Eh, Na'am, ko shekara ne.
Eh, ko shekara ne, sunansa musafirun.
Na'am.
Eh.
To sai tambayar shi ta ƙarshe, idan ana tafiya wata lokacin sallah zai iya yiwuwa ana alƙibla, amma kafin a tashi a yi sallan sai ya zamanto yanayin tafiyar jirgi an kauce ma Alƙibla.
Eh, ba laifi. An kauce, in akwai damar juya a juye, in ba damar juya ko ina ne.
Tunda suna da na'urorin da
In a san damar juyawa juya, an ba san dama ba fa ina ma.
Ok, in an samu dama a juya ma jirgin ruwan ya kalli alƙibla.
A ba jirgin ruwa ba, ku za su juye.
O su fa su na'am, na gane, na gane.
Suna cikin jirgin masallatan shi juye, jirgi na tafiyar lalle ba sai sun fuskance shi ba, su juye yadda fuska gabas yake.
Su masallatan sai su kalli
To amma ba za su iya juye ba, su yi yadda suka gani dama, su yi yadda gurgudu Allah ya ba su iko kai. Allah bai tusa ma a cikin addininsa ba.
Allahu akbar. Addini akwai sauƙi.
Eh, sauƙi ke.
Allahu akbar. Allah saka da alheri. To malam, kusan a nan lokaci mana halinsa za mu da aya, sai kuma idan Allah ya kai filin fatawa na gaba. A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa ma shirin, tun daga Abdullahi Umar da kuma Zakariya Tani, sai Najib Gabari, Usman Muhammad Alhassan, Umar Muhammad Tahir da kuma Ahmad Ishaq, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin. A madadin shi baban malamin mu Shak Abdul Wahab Abdullahi, mai gabatar Umar Alhaji su ke cewa ku kasance lafiya, ku gyara zama, ba da daɗewa ba za ku kasance da tafsirin Dr. Shak Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo wanda za a gabatar nan da 'yan mintuna kaɗan insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na Addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske